So mu ji ƙalubalen da kika fuskanta a lokacin da kika gamu da larurar nan, sai kuma yadda kika fuskanci ƙalubalen.
Gaskiya lokacin da na haɗu da wannan larura ina da juna biyu, kuma cutar naƙuda ce ta kama ni. Da ta kama ni kwana ɗaya a gida, sai muka tafi asibiti. Da muka je asibiti sai aka ƙara ni. Bayan an ƙara ni sai na haɗu da wannan larura cutar fitsari, sai aka kawo ni nan. Da aka kawo ni nan sai aka ce in je gida na inga gyara gurin bayan sati 2. Na je gida na inga gyara gurin, bayan sati 2 na dawo aka yo min ɗinki. To ɗinkin daga ya raba samati bai kuma lalacewa ba, alhamdulillah fitsari ya ɗauke. To kuma daga nan dai sai ma na koma gidan mijina, daman muna tare ya riƙe min halacci. Har aka bani injin markaɗe, yanzu gashi nan ina amfani da shi. Na sai injin saƙa ina amfani da shi. Ina da dabbobi na, alhamdulillahi allazi hadana bil iman.
Sunana Sadiya Aliyu daga Na'iba, ƙaramar hukumar Kumbotso.
Za mu so mu ji yadda kika haɗu da larurar nan.
Ni dai haihuwa na zo yi, na zo haihuwa kwana na ɗaya ina ta naƙuda. To sannan kuma to da na kama naƙuda sai da na wuni kwana na ɗaya da wuni sai aka kawo ni asibiti. Da aka kawo ni asibiti, to dama tun a kwana na huɗu ban san ma inda kaina yake ba. Da aka kawo ni to sai na haihu. To ni ban san ma na haihu ba. Sai daga baya da na shigo hayyacina sai ake ce min, ke ce min kin haihu, sai na ce au, sai ake ce min ina cikin jikinki, sai na ce oho, ni ma ban sani ba. Sai aka ce min haihuwa kika, sai na ce ina 'yar, sai aka ce min ita ma tana ɗakin 'yan jijjiga. Da aka ce min tana ɗakin 'yan jijjiga, to ni kuma da aka sallame mu daga namu ɗakin, kwanan mu tara dama a cikin ɗakin 'yan jijjiga. Sai muka tafi can ɗakin, muka je muka kwana huɗu a can ɗakin nasu. Sai aka sallamo mu. Da aka sallamo mu kuma ina can gida, idan na kwanta in gari kan gari waye sai in ga duk na jiƙe. To ban san ko me ba. Shine nake tambaya nake cewa dama haka mutane suke idan suka haihu sai mutum ya rinƙa fitsari. Sai aka ce sai yayata sai take cewa ni ma abin ya ban tsoro. Sai nake cewa kowane irin larura ne. To sai da muka zo shan magani, gurin shan magani sai aka ce mana, sai aka ce mu je nan wajen ƴan yoyon fitsari mu yanki kati. Da muka zo nan wajen Baba Musa sai muka siya kati, kwanan mu 4 a nan muka samu kati aka yi min aiki. Shi kenan.
Tsawon wane lokaci kika ɗauki larurar kafin ki warke?
Gaskiya na kai tsawon wata 8 kafin na warke.
Za ki iya kwatanta halin da kika shiga a lokacin?
Ni to gaskiya ni dai babu abin da zan ce wannan. Kuma in san da na shiga cikin wannan hali, gaskiya ni kaina wani ma ba ni ba, ni kaina ya tausaya min. Kuma babu yanzu dai babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi.
Yanzu ya kike ci gaba da tafiyar da harkokin rayuwa, musamman wajen sana'o'i da kuma kula da gida da sauransu?
Gaskiya mu dai an ba mu keken ɗinki, mun je muna yin ɗinki, ina yin ɗinki ina koya ma mutane yanzu. Yanzu na iya komai ni ma har koya mutane nake yi, ke yi ɗinki shi.
Kina da ɗalibai kenan da kike koyawa?
Har koya musu nake yi ni ma yanzu.
Ɗinkunan riguna ko jakunkuna ko wane irin?
Riguna, jakunkuna ma kwanan nan ne na fara koyar su. Ɗinkin riguna nake yi.
Kin yi tsawon wane lokaci yanzu kina koyar da sana'a ke ɗinkin da kike yi?
Zan yi wata 7 ina koya wa mutane, suna zuwa 'yan mata haka da matan aure suna zuwa ina koya musu.
Wane alfanu kike samu daga sana'ar da kike yi kamar nasarori kenan?
Gaskiya ni dai yanzu na sai wannan, na sai kiwo, kuma na siyo wannan, na ta tallafawa 'yan uwana. Eh, na ta tallafawa 'yan uwana da iyayena.
Gaskiya musamman kuma ɗaliban da suke ta amfana su ma da ilimi yanzu.
Eh, su ma kuma don haka yanzu mu ba abin da za mu ce.
To mun gode. Malama, sai yanzu wane nasarori ko kuma wane alfanu ko wane cigaba kika samu daga lokacin zuwa yanzu, musamman game da sana'ar da kike yi da kuma sauran al'amuran rayuwa?
Yanayin sana'ar da nake yi yanzu.
Alfanu, nasarori ko kuma irin cigaban da kika samu.
Eh to ci gaba na samu, ina biya wa yarona makaranta kuma ina tallafawa 'yan uwana.
Kuma bayan haka ina da sana'ata kuma ina da dabbobina. To kin ga ai alhamdulillah.
To masu kallon mu, kun ga yadda hirar ta kasance da taurarin mu a cikin shirin Taurara na musamman, inda a maimakon kallon mata da suka zama taurari mun kalli irin matsalolin da mata suke fuskanta kafin su zama taurari. Da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji, kuma da fatan mun yi koyi ko kuma za mu amfana da abubuwan da likitoci suka faɗa musamman wajen kariya da kuma wayar da kai. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni ce Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.